Yan zaman banza, in ka samu 'yan Tijjaniya, ka samu 'yan ɗariƙa, to ta ƙare.
Wanda za a yi ƙara akwai Shehu Ɗahiru a ciki.
To Inyas ɗin banza, Inyas ɗin wofi.
Ina ruwanmu da wani mutum Ibnu Taymiyya? Katan banza ne, ba ma buƙatar sa. Ina ruwanmu da wani Ibnu Taymiyya?
Shine shugaban da ya yi wa Shehu Tijjani bulalan siya akan buga jabon kuɗi, fake money.
Jaka, me bambancin zirtu da jaka?
Su ɗaya rubuci su waɗannan, ku rabu da su, su wawaye ne su.
Cikin wannan littafin na Oga Alhaji Ibrahim, to a cikin wannan littafi na Kashiful Ilbasi.
Wannan gaurakin na Zaria matacce Albani.
A cikin sura ta 8 aya ta 77, Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa: wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Haƙiƙa waɗanda suka kafirta sashin su yana ƙaunar shashi, illa taf'aluhu, idan ba ku koyi da su cikin aikata haka ba ya ku muminai, takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir, fitina mai girma za ta wanzu a ban ƙasa da ɓarna mara iyaka.
صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yau muna kan ci gaba da wannan program namu mai suna Siratul Mustaqim. Wato za mu ci gaba da jan hankali na 'yan uwa a bisa ƙaunar juna da barin ɗabi'a ta gaba da kuma yafe wa juna bambance-bambance da ke tsakaninmu. Shin ko mun san a dukkan ƙungiyoyi da muke da su na addini, kowace irin ƙungiya kake ciki, to akwai wani aiki da Allah ya keɓanci 'yan ƙungiyar da baka ciki, wanda ke ƙunshe da koyarwa ta addinin Musulunci, wanda 'yan wannan ƙungiyar suna aikata aikin fiye da yadda kai kake aikatawa a ƙungiyarka? Sannan kai ma a ƙungiyarka kana ɗauke da wani abu da kake aikatawa wanda su 'yan wancan ƙungiyar ba sa iya aikatawa kwatankwacin yadda kake yi. Misali, yau idan ka ɗauki mutanen da suke ɓangaren sufanci, sabida muhimmanci na taskiya ta nafsi, ma'ana tsarkake zuciya da tsaftace ta. Alƙur'ani Allah yana magana akan taskiya ta nafsi, sai Allah yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah yake cewa wash-shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha was sama'i wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nan duk Allah yana magana ne akan wata aba da za a tsarkake ta, ma'ana a wanke ta. Sai da ya dinga jero rantsuwa a tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun da suke zama a gaban Annabi ba su taɓa jin wani abu da Allah zai faɗa saboda muhimmancin abin Allah ya dinga rantsuwa da wasu abubuwa. Adadin gaɓoɓin da kuka ji wannan surar ta ƙunsa sai a ɓangare na taskiya ta nafsu. To amma Allah saboda sahabbai su wasa ƙwaƙwalwa kawai sai ya tsaya ya ce qad aflaha man zakkaha, haƙiƙa wanda ya tsarkake ta ya rabauta, wa qad khaba man dassaha. Sai ya bar sahabbai suka dinga wasa ƙwaƙwalwa, mecece wannan za a wanke Allah yake faɗa, da wani irin soso da sabulu za a wanke, ƙwaƙwalwa ta caju. Sai can sai Annabi Allah ya sake ce da shi ala bi zikirillahi tatma'innal qulub. Ita wannan abar da ake so a wanke ita ce zuciya, wacce ko an ce an shiga musulunci in ba ta tsarkaka ba to ba za a ji wa Allah yanda yake so ba. To sai Allah ya ce ga soso da sabulun, ala a saurara, bi zikirillahi tatma'innal qulub.
To haka hadisin ma da Annabi alaihi salam ya ƙara tafsirin bayanin, shi ma hadisin sai ya fara ala wa inna fi jasadi mudghatan iza salaha salaha jasad kullahu wa idza fasadat fasada jasad kullahu ala wa hiya alqalb. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. A saurara, wannan tsokar ita ce gaisuwa, ita ce zuciya. Kun ji ɗan aikin Allah Annabi alaihi salam. To in ka cire son zuciya, duk ƙungiyoyin da ake da su na musulmai ba wacce ta zage akan aiki na tsarkake zuciya da lazimtar ambatan Allah irin ɓangaren sufaye. Ka ajiye wannan. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko wani aiki ya danƙa Annabi alaihi salam. A al'ada ta Allah tun kan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan inda Allah zai saukar da annabi, to Allah yakan duba gurin da ya fi girman matsaloli ne a duniya, saboda ya warkar da duniya daga matsalolin sai ya ajiye annabi a nan. Duk annabawan da aka yi a Banu Isra'il da wasu sassa na duniya, a lokacin da aka yi waɗannan manzanni, guraren da aka yi su ya fi cases da matsaloli na rashin jin magana. To Larabawa, sanda Allah ya turo Annabi alaihi salam, Allah ya san ya turo su cikin al'umma da take da kaifin tunani da gaba da ɗaukan fansar jini. Shekara 100 suke suna bin bashin jini. Ko Ausu da Hazarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, gaba suke ta zub da jini ta haura shekara 100. To don haka Allah da ya aiko shi ya san ya ƙaddara sai an zubar da jinin wasu addinin nan zai zauna. Amma Allah da ya tashi magana da muminan da suka fahimci me ya aiko Annabi alaihi salamu da shi, suke so su nuna Allah sun gode, sai Allah ya ce qul la as'al alaikum min ajar illa al muwaddata fil qurba. Duka annabawan da aka gaya wannan, Annabi Nuhu in ajri illa ala rabbil alamin, duk da shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren shi ba iya wannan ce ta sauka ba, da Allah shi kansa yana tausayin bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ya magana akan wanda yake so ya nuna wa Allah ya gode, ya yi tukwici akan wannan abu da aka aiko Annabi alaihi salam da shi, to shine muwadda, soyayya mai daɗaɗawa ga zuri'ar da Annabi alaihi salam, ahalul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk in muka ajiye son zuciya, waɗannan ahalul baitin a dukkan ƙungiyoyi da muke da su na musulunci, babu waɗanda suka ɗau sha'anin ahalul baiti da muhimmanci irin ɓangaren Shi'a. Wannan kada ka ji ba ta yi ma daɗi ba, ni ba a ɓangaren su nake ba, amma duk wannan ana ne don a fahimtar da juna inda kowa zai gane akwai abin da zai aro a gurin wani. Haka idan ka ɗauki ɓangaren Izala, duka ƙungiyoyin nan za ka ga akwai inda suke da lapses, amma ɓangaren Izala za ka ga ƙungiyoyin nan dukkaninsu ba wata ƙungiya da tsarin tauhidi ya samu protection kamar ɓangarensu. Za ka ga ishadili a cikinsu su ɗaga wani a kai shi kusa da Allah ma, balle a ce Allah ne shi. Amma a wannan ba'arurrukan akan girmama wani ije kusa da Allah. To duka in ka kalla za ka gane musulmi abin da ya kamata ya zama idan ya tashi yana so ya ambace ko ya ambatan Allah, ko a wace ƙungiya yake, to ya sai ya saurari sufaye ya aro a nan. In tauhidi yake so da maganar Allah shi kaɗai shine Allah kaza kaza, kowa mai girma bai kai Allah ba Allah, so sai ka aro a ɓangaren wannan Izala. Idan so kake ka sanya za ka zauna da Ahlul Baiti ka ba su girman su kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa da hadisai, tafi gurin Shi'a ka aro. To in ka kalli ƙungiyoyin nan dukkaninsu, kowace akwai amfanin da take wa kowace, saboda annabin nan fa da aka turan mana, idan kana jin perfect person, Annabi perfect ne, babu wani musulmi shi kaɗai da zai iya kwaikwayon Annabi kama da shi 100%. To dole in ka kalla muna koyi da shi ne, wani ya riƙe hannun dama, wani ya riƙe wannan, wani ya riƙe wannan. To in kana so kai koyi da Annabi generally.
A irin bin da yawa Allah, to sai ka aro a can ƙungiyar, ka aro kaza a can ƙungiyar, saboda kowa akwai ta inda ya cika, akwai ta inda yake da rauni. Misali, inda Annabi alaihi salamu yi wasiya ya sanar da mu cewa alƙiyama ba za ta faru ba, al'umman nan sai ta koma ta bi sunnan mutanen da suka gabace ta, ma'ana Majusawa, Yahudu, Nasara da sauran mutane da aka yi masu addinai. Yi kawo misali ma cewa da za su shiga ramin damu, sai mu ma mun shiga. Inda za su yi hulɗoɗin da ba su dace ba da matansu a titi, mu ma sai mun yi, ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To yanzu in ka ɗauki wannan, a can da bayani zan na alkhairin kowa na kama sunansa, amma a nan ba zan jingina wa wani ba. Ka ɗauki yanzu inda Kiristoci suke, addininsu da mu'amalarsu ta addininsu ta zama kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, ƙyale-ƙyale da wasu abubuwa dai, da girmama wasu abubuwa da suka shafi mutanen da suka gabata ko wasu abubuwa. Ka kalla, akwai ƙungiyar da za ka ga ta fi kama da su a nan a cikin ƙungiyoyin musulunci. Wannan yana daga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka idan ka kalli Nasara, idan ka kalli Yahudawa, yanda suke sun sani, amma in matsala ta zo da abin duniya ya gifta, za su danne saninsu su take shi. Ka gansu duk inda dukiya ta ko jami'an gwamnati a nan suke. Haka malamansu, inda Alƙur'ani ya ce ka masalu ka masalal kalbi, Allah ya faɗi siffarsu yanda suke, har lallagi suke a fagen kwaɗayi, yanda kare yake lallagi da harshensa. Akwai ba'arin malaman da in ka kalle su a ƙungiyoyin nan na addini sun siffanta da wannan. Haka kuma idan ka kalli Majusawa, inda addininsu hulɗarsu ta zama mu'amala baƙar siffa da mu'amala da wuta, haka za ka kalla akwai ba'arin da a cikinmu shi ma ya karkata ya nufi wannan layin nasu. To duk wannan in ka kalla, in kowa ya san akwai lapses ɗin da yake da shi, magana ce ta ya zai yi aro wata siffa da addini ya koyar wanda shi yana da rauni a kanta a gurin wanda ya fi shi cika ta, shi ma nan sai ya aro ta wannan, shi ma nan sai ya aro ta wannan. Idan muka yi haka, za mu yafe wa juna differences da yawan gaba da yake tsakaninmu.
صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط.
Kamar yadda sauran ƙungiyoyi suka siffanta da waɗannan siffofin. To kaga abin da ya kamata ba mas'ala ce ta ka kalli malamin wannan ƙungiyar ka zaga ba, ba mas'ala ce ta ka tsine wa wannan ba. Tunda in har Allah kake wa, ya kamata malami a littafinsa, yau Ibn Taimiyya ne ko Shehu Ahmadu Tijani ko Shehu Ibrahim ko Ayatullahi Khomeini, in dai za ka ɗauko wata kalma da ya yi ba ta ma ba, kana ganin illa ce, ka kafe hotonsa ka zage shi ko ka ci mutuncinsa, to dan Allah ina baka shawara, guraren da ya kalmomi masu kyau ko ya abubuwan da suka dace da koyarwa addini, nan ma ka rinka ɗaukowa mana a masallacinka kana biya wa mabiyanka cewa ai malama ya ce kaza, nan yayi magana kaza, yayi tafsiri na hadisin Annabi, ga ra'ayinsa, ga waye ga waye. Duk inda ka kai da ƙin gaskiya, in a ɗariƙa kake, ba za ka ce a kaf koyarwar Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam fitina ba ce, babu wani abu na alkhairi dan millions of people da suke bin sa. Haka duk inda ka kai da ƙin Allah kana Izala, ba za ka ce Shehu Ibrahim ko Shehu Ahmad Tijjani wata duk koyarwarsu babu wani abu na alkhairi da za ka ɗauko ka faɗa wanda ya daidai da koyarwa ta addini da yake ba wanda fahimtarsa ya ci karo da wannan ba. Haka in a ko'ina kake, ba za ka ce Ayatullahi Khomeini da wasu manya a Shi'a kawai abin da suka yi saɓani suka haifar ba. A'a, inda suka yi ijtihadi suka koyar da abin da ya dace da koyarwa addini, yanda ka tara mabiyanka kake faɗa illolin kowane mutum, to dan Allah, in dai dan Allah kake, buɗo daidai inda ya daidai nan ma ka biya musu. Ya kamata a daina woftar da hankulan mabiya. A sani Allah zai hisabi, kuma adalci Allah yake so. Allah a gurare da dama ya ce ai adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin.
To ka yi adalci a komai. Zalunci ne ka dinga bibiyar al'auran mutum, ka ɗauko wani tuntuɓansa ka yaɗa, amma kuma ka ga alkhairinsa 100 ba za ka ce ga alkhairi yayi ba. Wallahi bari mu faɗa mana wani abin mamaki. Talauci da yake damun al'ummar musulmai, billahi azim, yana da alaƙa da gaba da muke a tsakaninmu. Akwai mafi yawancin mutanen da Allah ya ƙulla kai ka haɗu da su ma ka interaction yana buɗe ma ƙofofin arzikinka, saboda hikima da Allah ya tsara a halitta. To in ka zama yau kana gaba da wani, baka gaba da wani, wannan maganar katta muku nauyi. A duk inda kake ka waiga, za ka san wani mutum da ya ƙudurci yana gaba da wasu, ko a unguwarsu, ko a ina, ko a ina, ko a makaranta. Irin mutum mai riƙo za ka ga zai wuya ka ga talauci baya damunsa. Su rabuwar kan musulmai da wannan zai zama baya mu'amala da wannan, yana ƙin wannan. Ba ka raɓi mutum ba ka kusance shi, ta yaya za ka san alkhairinsa? Ballantana ka faɗa. Akwai buƙatar mu gyara wannan mu'amala da interaction tsakaninmu, zai sa mana ƙaunar juna kuma zai yalwata arzikin da ke gudana a tsakaninmu. Duk ana sana aka sa wannan dasisar a cikin musulmai, gabar tana hana su ci gaba a rayuwa. Don ita wannan duniya Allah bai yi ta dan ka rayu kai kaɗai ba. Duk wanda ka gani a duniya, in ka bi shi a hankali, ba wai kawai an halicce shi ya baka matsala ba ne, akwai amfanin da zai iya maka in ka bi shi a hankali. Kuma ita haɗuwa, samun bambanci tsakanin mutane, Allah ya sani, shi ya tsara wannan. A cikin Suratul Furqan yake faɗa cewa waja'alna ba'dukum li ba'din fitnatan atasbiru wa kana rabbuka basira. Allah yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, yace na sanya sashin ku ya zama shashi, ya zama jarraba, ya zama fitina ga shashi. Shin za ku haƙura? Za ku yi haƙuri? To ga wanda ma ya ga wani ya zame man matsala a rayuwarsa, ya ji ba zai haƙura ba, babu fa yanda zai, wannan alƙalami ne na Allah na ƙudura, ya ƙaddara ya zartar. Gwara ma ka haƙura ka samu ladan haƙurin. In baka haƙura ba, wannan abun ba zai canja ba. Tunda Allah ya ce na halicce ku, na sa shashi ya zama matsala ga shashinku, za ku yi haƙuri? Wa kana rabbuka basira. Ya ce ubangijinka ya kasance masani ne akan abubuwan da ma idanuwanmu baya gani na hikimominsa da suka sa ya ƙaddara haka. To lokaci ya yi da al'ummar musulmi dukkaninmu za mu yafi junanmu, mu fara takara gurin koyi da shugabanmu wanda a ƙirjin kowa, izala kake, ɗariƙa kake, shi'a kake, a ƙirjin kowannenmu akwai soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata mu fara takara gurin koyi da shi na nuna junanmu ƙauna. Lokaci ya huce mu ƙyale wannan cewar wannan ɗan ƙungiyata ne da iya shi kaɗai zan hulɗa, ba zan da ɗan waccan ƙungiyar ba. Wannan ya kamata mu mai da shi kamar wasan Fulani da bare-bari, mu mai da shi kamar wani abu ne da ya faru a jahiliya period. Bari in ba ku wani misali. A duk inda kake yanzu, idan izala kake a faɗin Najeriya, ka san waye Dr. Ali Isa Ali Pantami. Idan ɗariƙa kake, ka san wane ne Profesa Ibrahim Makari. To wa'annan bayan Allah guda biyu suna miƙa wani saƙo a zukatan al'ummar musulmi. Duk da bakunansu ba kasafai suke fitowa su bayyana zance a kai ba, saboda harshe haushi na wasu ba su fahimci addini yadda su suka fahimta ba. Amma ka san duk inda aka kai sani a musulunci, in izala kake, Dr. Isa Ali Pantami, ko in ce Profesa, ya kai a kai shi matsayin Sidratul Muntaha gurin fahimtar musulunci da aƙidar ƙungiyar da yake ciki. Haka Profesa Ibrahim Makari ya kai a kira shi Sidratul Muntaha a sani na musulunci da fahimtar aƙidar da yake ciki. Amma idan suka haɗu, duk sanda Allah ya haɗa su a wani taro, suna koya wa al'umma wani abu, su rungumi junansu, su sumbaci junansu, suna yin kaman kasu rabu.
Za kuma ga hotunan a social media. Wallahi wannan abin suna yi ne dan Allah, don kowa ya nuna wa mabiyansa lokacin fa yin wannan gabar da ƙiyayya ya huce. Lokaci ne na a rungumi juna kawai a ballagar da risala Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ka yi tunani yanzu yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ko alkiyama ce ta tsaya, malamin da yake cewa kaka kula mai la ilaha illallah zaka gani a gaban Annabi, ko su da suke muku ku mabiya, kayan dan Izala da dan Tijjaniya kun haɗu ku runguma junanku. Wannan abu ne mai kyau da suke, Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya sa duk sauran malamai su ɗaura akan haka dan al'umma ta koya ta gane wannan bambancin da ƙiyayyar juna ba koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce, kuma ba alkhairi ba ne ga duk mai la ilaha illallah ya je wa Allah da ƙiyayyar wani mai la ilaha illallah a cikin zuciyarsa. Ku fa kula, aljanna fa cewa ya Allah fa wa'anda za su shige ta ya ce wa nazana ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihal anhar. Haka Allah ya faɗa, waɗanda za su shiga aljanna sai an zare gilli, riƙo da ƙullaci a zuciyarsu za su shiga. To wallahi aljannar duniya ma masu gaba ba sa shigarta.
صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط
Bari mu ba ku wani satar amsa ku gani. Da mutane sun san ilimi, wasu ilimummuka da ba a cika ba su kula ba na harkar taurari ko na ilimin afak da yadda Allah ya tsara halitta, za ka gano most of mutane da kake gaba da su, wannan gabar tana taimakawa gurin jefa ka cikin halin talauci. Amma wannan in masana suka nutsu, ko ba yau ba, ilimi zai tabbatar da haka. Kai ko a ina kake, ka duba mutanen da suke da gaba, suke da riƙo, za ka samu talauci ya fi damunsu a rayuwarsu. Wannan tun daga yarintata wallahi na understanding wannan. To haka ƙungiyoyin kansu, ka kalli ko irin ƙungiyoyi da suke irin gaba, rigingimin nan na daba, za ka ga a unguwanni ba unguwannin da talauci yake damu irinsu, saboda shagala da tunanin wasu. Ai duk mutumin ma da ka ji ya zame ma matsala, to daga sanda yake yana cutar da kai, daga sanda ma ka saka shi a zuciyarka, ka ci baya. Ai mutumin da yake matsala ne shi kama bar shi, ai wanda yake alkhairi ne a tare da shi, ai shi zaka bari ya samu tayan ma da zai awa ɗaya a zuciyarka. Amma ka je kana kwana da maƙiyinka a cikin zuciyarka, ka je kana kwana da wanda bai da muhimmanci a zuciyarka. Duk wanda ya zo ya ma ba daidai ba a rayuwa, ƙyale shi ya tafi, manta da babinsa. Wannan addinin addinin afuwa ne. Shi isa duk cutar da wani zai ma a duniya ba ta kai cutar da aka yi wa Annabi alaihi salamu ba. Amma mu duba me ya gaya Ƙwarai shawa, duk da ya ce da su ga abubuwan da kuka yi mun, kun kore ni, kun gwanjan gidana, kun cutar da ni, kun mun kaza.
صراط المستقيم، صراط
Barin ƙara da wani hadisi da shi ma Annabi alaihi salam ya ba da labari, sanda za a yi sabi tsakanin bayi da suka cucu juna, wani ya cuci wani, za a zo gaban zatin Allah. Mutum aljanna ta gagare shi shiga saboda haƙƙinsa da wani ya ɗauka, kuma gashi gashi a gaban Allah. Allah zai ce to kai ya haka? Ya ce haƙƙi na, ya min kaza, ya min kaza. Sai ya ce to kai yafe masa mana. Ba wannan ya tuna girman cutarwar da aka yi mar a duniya, sai ya ce Ubangiji ba zan iya yafe mar ba, ya min kaza, ya min kaza, ya min kaza. To sai Allah ya yi wani abu kawai, sai ya kashafin wani gida a saman kawunansu na aljanna, yana juyawa gidan yana rotation, ƙerarren gida. Shi wannan bawan da aka cuta sai ya ɗaga kai ya kalli gidan, sai ya ce da Allah, Ubangiji wannan gidan kuma na waye? Sai Allah ya ce na siyarwa ne. Sai ya ce wa yake da kuɗin, wa yake da abin da zai sayi gidan nan? Sai Allah ya ce kai mana. Ya ce ba bawana ya cutar da kai ba? To ai da za ka yi masa afuwa, ni kuma zan mallaka maka wannan gidan. Mutum in ya kalli gidan sai ya ce Allah na yafe masa, sai ya ce kama hannunsa ku shiga aljanna. To kaga shi kansa Allah ba buƙatarsa ba ce kowa sai ya shiga wuta. In ma ya ƙaddara wutar, to wanda ya fi ka ƙima da daraja da sanin Allah da jin tausayin halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya yi sujjadoji a daransa Diga-diginsa yana cika da jini, yana gode wa Allah akan ni'imar da ya kuma yana roƙon Allah ceton halitta gaba ɗaya. To a san da zuciyarka kai ka ji kana so lalle sai wane ya shiga wuta, ina mai baka shawarar tun a duniya ka zare wannan daga ranka, dan Allah ba zai kunyata manzon Allah ba, ba za a fasa wala saufa yuɗika rabbuka fatar da ba.
المستقيم، صراط المستقيم، صراط
Mala'ika Jibril da ya zo, annabi ya gaya masa ga abin da ya sa shi kuka, ga kalmar Annabi Ibrahimu alaihi salam, ga kalmar Annabi Isa alaihi salam: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya kuma karanta faɗin Annabi Ibrahim a kan shi ma al'ummarsa. Annabi alaihi salam sai ya fashe da kuka. Sahabbai suka tambaye shi, ya kake kuka Rasulullahi? Ya ce kawai yana tuna yadda al'ummarsa take ƙetare iyakokin Ubangiji da abin da za mu ma nan gaba. Da yake Allah baya son ya gan shi a damuwa, sai ya turo Jibrilu, tambaye shi me yasa yake kuka. Shi kuma yana tunani ne akan mu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya koma ya gaya wa Allah, sai Allah ya ce ɗauki kai masa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Allah ko malam ko shugaban ƙasar ku ne ya ce zan maka ni'imar da sai ka gamsu, to ballantana Allah buɗe wa Annabi alaihi salam ceton zai, sai Annabi da kansa ya ce Allah ya yi, na gode, ya isa. Shi kuma abin da ya faɗa sahabbai ya ce ai kuwa in aka ban wannan damar ba zan bar wani ya shiga wuta ba a cikin al'ummata. Ceton zai aiki kenan. To idan ka ƙudurce kai sai wane ya shiga wuta alƙiyama ta yi, ni ina ganin kana ɓata kanka lokaci. Afuwa idan muka riƙe ta, wallahi za mu ga canji a cikin rayuwarmu, kuma Allah zai dinga shiga lamuranmu, zai taimake mu a gurare da gaɓoɓin da ba za mu iya taimaka kanmu ba. Wa akhir da awana an alhamdulillahi rabbil alamin.
صراط المستقيم، صراط المستقيم، صراط المستقيم.